Tabbatar muku da cewa wanda ya ji ya gaya wa wanda bai ji ba, ba mu da sauran wani abu na damuwa ko na fitina ko na tashin hankali ko na ban yadda ba ko na ja in ja. Daga yau ranar 30 ga watan Nuwamba 2022, kowa ya sani, wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba, ba mu da sauran wani abu na rashin fahimta ko na hayaniya ko na tashin hankali, babu. Ni duk wanda ya zo don ni a nan gurin yake kuma tare da ni a wannan tafiyar, tunda tafiyar nan ta yi function ta rabe biyu, wayannan suna bin Usman Alaska a matsayin shugaba, wayannan na bin Alayhi Sani a matsayin shugaba. To daga yau 30 ga watan 11 kowa ya sani wannan tafiya ta ɗinke bai ɗaya tare da gudunmawar 'yan uwa da abokan arziki da iyaye na wannan ƙungiyar wanda suka ba da gudunmawa akan a haɗa ya tafiyar nan uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wannan fuskokin da kuke gani nan, duk wanda kuka gani a nan gurin ya ba da wannan gudunmawa, wannan da duk wanda kuka gani.
Allah ya saka.
Akwai a Lifulin Sarkin Kano, akwai Amadudu, akwai Baban Tuna, duk wanda kuka gani su sharuɗa kowa da gudunmuwarsa a nan wajen. Akwai kuma wanda ba su hannun high table din suna nan, wanda ake tare da su a birni da ƙauyuka. Duk mutane a kile masu hankali, su Ahmadu Bichi, ga Sarki Tanko, kowa Tanko Uba Ali, su Jagwani, su ga sunan, su Alo Alo da kowa da kowa, su Sarki Rabe, duk gudunmuwarsu ce ga sunan wadda aka bayar, ga su da gudanar na karmami da shauransu ba za su kirgu ba. Sun ba da gudunmawa akan a ɗinke su ba agaran da daga arewa nan, ga sunan su haka uban kare. Wannan gudunmawa da kowa ya bayar, Allah ya saka mai da alkhairi, da wanda na ambata da wanda ban ambata ba. Duk wanda yake nan gurin mai son a zauna lafiya ne kuma a ci gaba da harkar nan domin Allah, Allah ya saka kowa da alkhairi. Sai issue na biyu, tsari da aka yi na sabon shugabanci. Saboda tsabar zumuɗi ba mu gama ma shirye-shiryen ba, shi Alayhi Sani ya kira taron nan, ko muka ce haka za a zo a yi taron domin kowa ya ji abin da ake ciki. Mutane da yawa, kowa burinsa maza maza a dawo a ci gaba da taron nan, kowa ya sani. To kuma ita rayuwa da kuke gani, Alkur'ani ma ya kafa mana hujja ta wa'ata sumu bi hablillahi jami'an wala tufarraqu. Ku haɗu akan igiya ɗaya ta aikin alkhairi ta bin Allah, to ba za ku rarraba ba. Idan kuma kuka rarraba, to za a yi nasara da ku. Shi ko musulmi kullum an san ɗan haɗin kai ne da ƙaunar juna. Duk musulmin duniya in bai haɗa kai ba sai ya karye. Amerika ba ƙasar musulmai ba ce, amma sun saci fasaha da aya Alkur'ani, sai suka kira kansu United We Stand. In dai ka kalli logon America, za ga sun ce United We Stand, ma'ana tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Su a haka suke. Da kuma za ku ga cewa wannan haɗuwar da suka yi, za ku ga tana ba su nasarori a ci gaban duniya da mulkin duniya. Ka fahimce ni? To mu kuma ko da aka zo a wani zamani a Najeriya, sai aka amfani da wata kalma, nasarar minan lahi, wadda wannan nasarar minan lahi ita ce tushen kafuwar Najeriya a yau, wadda take a zaman ƙasa ɗaya. Kuma duk makirci mai makirci, in Allah da ba za ta wargaje. Wannan ne muku tambihi kaɗan daga haɗin kai. Domin yau Allah godiya da muka samu kanmu a wannan yanayi. Akwai yanda aka yi tsarin shugabancin nan da gudunmawar manya da sa bakinsu da sarakanmu da malumanmu. Lalle mu haɗu mu kalli abin da yake gabanmu, yanayi na ƙasa na rashin zaman lafiya. Kuma tun asalin duniya da zamantakewar Hausa Fulani, kowa ya san idan wata fitina ta taso a gari, wa ake fara hara ya ba da gudunmawa? Bayan malama ba mafarauta za a ce su ne jarumai ba?
Ba su ake amfani ba?
Haka ne ko? Su ko malamai su yi mana addu'a? To shikenan, sai ka kira mafarautan don su ba da gudunmawar tabbatar da tsaro, su kuma mafarautan suna zaman kai da gindi. To kaga ba za a yi nasara ba. Babu wata nasara da ake samu a rayuwa sai da haɗin kai. Wannan mutane ga su Adadin mutum 16 da kowanne ɓari ya bayar. Kuma dama da haka aka kafa ƙungiyar nan, ƙungiya ce ba ta demokuraɗiyya ba, ta siyasa. Ƙungiyar farauta ka zo ka yi zaɓe, su da ake zuwa su yi kwantar da tarzoma a gun zaɓe, kuma ka ce za ka yi musu zaɓe, ai sai a shiga wani yanayi. To wannan dalili yasa haɗin kai ne aka yi, kowa da yardarsa. Aka wannan composition ɗin gashi na mutum 32, kuma za mu dawo za mu karanta mutanen ɗaya bayan ɗaya, kowa ya tashi daga hannunsa, wanda baya nan ma za ku san wane ne. Salamu.
Saurara. Ne kamar yadda na faɗa, 'yan farautar tamu sun koma malanta, daga carbi sai wa'azi sai ƙala ƙalar. To wannan kowa ji bayanin da Alhaji Usman ya yi, wanda shine sabon sakataren wannan ƙungiya a yanzu, kuma zai faɗi composition na leadership ɗin yanzu. Abin da ya sa na dawo yanzu.
Jama'a saurara wani.
A saurara. Abin da ya sa na dawo. Abin da ya sa na dawo, Alhaji Usman ya yi wani bayani, ya ce duk mutumin da ya zo nan domin sa ya sani cewa babu wani ƙaiƙayi, babu wani abu. Ai dama ko domin ka suka zo ko domina suka zo, duk sun zo domin abu ɗaya ne. Kuma daga wannan lokaci kowa ya ga shaida cikin yardar Allah. Kullum kamar yadda ake faɗa, haɗin kai shine key na success. Saboda haka a level ɗinmu, kan ma wani ya tunanin cewa dan an yi wani zaman zama cewa an wani irin zama, ba wani irin zama, wannan Sha'ani ne na rayuwa, na kaddara, design abu Allah ya shirya abu kuma ya yi abun ya zo kuma ya wuce.
Oda, oda.
Muna neman haɗin kai da goyon bayan kowa yadda za a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare.
Allah ya sa.
Yanzu zan ba mai girma sakatare dama ya faɗi sabon composition na shugabanci.
To jama'a, salamu alaikum. Na dawo dai. A yanda aka yi tsarin, kamar yadda na gaya muku, shi tsarin shugabanci wannan yadda aka yi shi na haɗin kai ne. Kuma yanzu ma haka muka yi, wato aka shigo da tsarin shugabancin na haɗin kai da mutum 30, muna sha hurhudu, sai aka ƙara don shugabancin ya zama ya faɗi da sai mutane suka koma mutum 32. Ma'ana nan 16, nan 16, sai aka haɗa muka zama 32. Composition ɗin shugabancin shine, sai ku saurara ku ji. Akwai Sani Muhammad Gwangwazo, shine shugaba na wannan ƙungiyar Kano ta zaman lafiya.
Ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Akwai deputy, mataimakinsa shine Harisu Awwali Gadan, shine deputy chairman.
Ƙara lafiya.
Akwai Rabi'u Muhammad Kanti Sarki Rabe, shine vice number one. Akwai Malam Saduku Sheka, shine vice number two.
Mun amince, Allah ya saka da alheri.
Sadiqun ba shi da lafiya, a yi masa addu'a.
Amma baya jin daɗi.
Kuma ya je
Da Allah ya mai fata.
Allah bai lafiya.
To Allah ya bai lafiya. Akwai Usman Ma'azu Abdullahi Alaska, ni mai magana, wanda ni ne sakatare na ƙungiyar.
Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Mun amince.
Akwai Garba Sola, shine assistant secretary. Akwai Alhaji Mansur Yusuf Buda.
Dan Bello.
Dan Bello, shi ma shine wato ainihin treasurer, ma'aji.
Mun amince, zai iya.
Shi ma bai samu zuwa ba dai. Akwai Alhajin Makera Yalwa, shine assistant treasurer, mataimakin ma'aji.
Mun amince, Allah ya saka da alheri.
Akwai Garzali Sila Dan Hassan, shine financial secretary, sakataren kuɗi.
Mun amince, Allah ya saka shi ma.
Akwai Alayi Dan Jummai Unguwar Gaya, shine assistant financial secretary.
Mun amince, Allah ya saka da alheri.
Shine wato mataimakin sakataren kuɗi.
Allah ya amince.
Akwai Alhaji Baushe Dawanau, shine auditor, mai binciken kuɗi.
Allah ya saka da alheri. Mun amince shi ma.
Akwai Muhammad Dan Gidan Dage, Shine assistant auditor, mataimakin mai binciken kuɗi.
Shi ma zai iya, mun amince.
Akwai Sani Ibrahim Yusuf Yadakwari, officer kenan, shine legal officer.
Eh. Allah saka da alheri. Shi ma Allah saka da alheri, zai iya. Mun amince.
Akwai Tanko Uban Ali Yankazari, shine PRO.
Allah saka da alheri, zai iya. Shi ma.
Akwai Babawo Ɗayyabu Unguwa Uku, Ciyaman Babawo, shine assistant PRO.
Allah saka da alheri. Allah ya saka da alheri, shi ma zai iya.
Akwai Alhaji Bashir Ado Rijiyar Lemo, shine organizing secretary, kuma ina ga bai samu ƙarasuwa ba.
Allah saka da alheri.
Akwai Ibrahim Doya Bahago, shine assistant organizing secretary, mataimakin sakataren tsare-tsare kenan.
Allah ya saka da alheri.
Akwai Sulaimanu Mani Gwangwazo, shine welfare officer.
Shi ma zai iya, mun amince.
Akwai Alhaji Balaraba Rangers, shine assistant welfare officer.
Allah ya saka masa da alheri.
Akwai wanda na tsallake kuma, Malam Kabiru Labaran Mai Ƙarfi Ƙofar Nasara, shine assistant legal advisor, mataimakin mai ba da shawara akan shari'a, mataimakin sani officer kenan.
Shi ma mun amince. Allah ya saka da alheri, mun amince, zai iya.
Akwai Alhaji Balaraba Rangers, assistant welfare officer, Balarabe Obana Kai Gama.
Allah ya saka masa da alheri, shi ma zai iya.
Akwai Malam Rabiu Ibrahim Gadan, ex officio. A tashi za ka yi a ganka, ka tashi a ganka.
Ya cancanta. Zai iya.
A ya haƙuri mana, ya haƙuri, tashi mana a ganka.
Ya, ai sai ranka daɗe, ai sai ka miƙe. Ai sai ka miƙe, ranka daɗe. Ah. Eh, ranka daɗe, miƙe.
Mun gani, mun gani.
Ya dace, ya cancanta.
A ƙasa kanka. Ɗan dage yake tsoro. Eh, ɗan dage yake tsoro.
Yawwa. Akwai Malam Garba Kawuwa Tarauni Mai Dawa,
Eh, Allah saka da alheri, shi ma ya
shine ex officio. Akwai Ilu Baban Jatau Bahago, ex officio.
Duk za su iya. Ma za su iya.
Akwai Amina Dan Fulani Wura Bagga, shi ma ex officio.
Allah ya saka da alheri. Zai iya.
Aha. Akwai Muntari Baban Duna.
Zai, shi ma ga shi nan. Dole.
Yawa, ex officio.
Zai iya shi ma.
Akwai Jamilu Mai Dawa Sharaɗa, shi ma ex officio.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Akwai Adamu Baban Rumfa Tudun Wada Sarkin Dawa, to shi ma ex officio ga yana.
Shi ma zai iya.
Akwai Alhaji Yunusa Rimin Kebe, shi ma bai ƙaraso ba, a ex officio.
Shi ma ya dace, zai iya.
Akwai Sarki Anya Unguwar Rimi, tashi za ka yi Kabiru ya ganka.
Dole, tashi, yawa.
Yawa, yawa, ex officio.
Mun san ka, mun san halinka, za ka iya. Dole. Jajirtacce ne.
Akwai Malam Yusuf Suleiman Ciromawa na Daba Tanga.
Dole, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Akwai Ɗan Ladi da kan Maza Kura, shi ma ex officio.
Shi ma zai iya. Shi ma zai iya, Allah saka da alheri.
Akwai Musa Cinda Sharaɗa,
Shi ma zai iya, Allah saka da alheri.
shi ma ex officio, ga bai samu zuwa.
Shi ma zai iya.
To wannan su ne composition na shugabannin mutum 32. Patron na wannan ƙungiyar, kamar yadda aka sani, akwai Alhaji Tijjani Lubudin Sarkin Kano,
Ya ƙara lafiya. Ya ƙara lafiya. Da sarki.
wanda shine patron chairman na wannan organization.
Ƙara lafiya, Allah ya ba da iko.
Akwai Barau na Umma Mai Lahori,
Dole, dattijo wala wa sai Ya da kwarin Kano. Ƙara lafiya.
Sarkin Dawa.
Kai ma sai ka tashi, kai ka sa aka tashi.
Ya da kwarin Kano. Allah ya ƙara lafiya. Ya da kwarin Kano. Allah ka ji kan mummunu wandara.
Ƙwarai ma kuwa.
Yi wallahi.
Shi ne mataimaki a cikin iyaye na wannan ƙungiyar, Barau na Umma.
Zai iya.
Akwai dattijo da bayi da lafiya, Ira Baban Kwari, shi ma ba shi da lafiya, yana gida bai zuwa.
Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya bai lafiya.
Na ba lafiya.
Akwai Sharu Ɗan Wali.
Allah ya da sarki.
Amin.
Allah ya da sarki.
Allah sarki.
Amin wa alaikum salam. Allah ya da sarki.
Akwai Ahmadu Sarkin Daji, gashi.
Ahmadudu, Allah ya da sarki.
A ka miƙe tsaye.
Akwai Sarki Tanko Tudun Wada.
Tudun Wadan ɗanka dai. Allah ka ji kan Isa na bawa da yaro.
Patron ne kai na ƙungiya, kai ne uba, kana cikin iyaye na ƙungiya.
Allah ya da sarki. Allah ya da sarki. Allah ya da sarki.
Ka sa Sarki Tanko Tudun Wada. Ka sa Baushe ɗan Asaka ne. Baushe.
Jama'a, salamu alaikum.
Ka sa Alhaji Ahmadu Bichi. Eh, muna sana ai duk suna ciki. Ai duk mun san wanda suke ciki. Duk suna ciki.
Yawa.
To ga Alhaji Ahmadu Bichi.
Alhaji Ahmadu Bichi.
Ka sa Alhaji Ahmadu Bichi ko? Yawa, za ka sa Alhaji Wada Hotoro. To da wasu ba su zo ba.
Mai gida na bai da lafiya, mai gida na kowa san bai da lafiya ko? To Allah bai lafiya.
Lafiya bai zo ba.
Amin.
Ka sa Alhaji Ayuba Raki. Ka sa Shehu Zaki ta kwanta ko? Ka sa Alhaji Ayuba Raki. Saƙo ne, taro ne na idarwa da al'umma saƙo. Ƙungiya ta zama united, ta zama cif.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Duk wanda ya je ya faɗi wani labari daga yau saɓanin haka, to ina tabbatar muku muna da disciplinary committee. Wallahi a ƙungiyar nan sai mun ɗau mataki a kansa, ya zama iblis. Kowaye shi
Kai daidai.
ya zama iblis, sai mun ɗau mataki a kansa. In kuma kai zo ya fara raɗawa a ƙauye kace ko abin ni yana faɗa ka cewa na bazan can nan da Allah, abin da muke so da kai ka rubuta ƙorafi ne ka kai wa sakatare, yanzu nan fasa muku labarin.
Allah saka da alheri.
Kaga mahankalta sai su kalli abin, sai a yi mai karatu kuma sai a yi hukunci. Kaga ba san rai a ciki. Baleri, bismillah.
Ayi haƙuri jama'a, salamu alaikum.
To.
A tsarin shugabanci kamar yadda aka yi maganganu aka faɗa, sai nake ganin cewar kamar in ka ɗauko yanki na, sai na ji kamar ban ji waɗansu mutane a ciki ba a game da yadda muke ba ƙungiyar nan gudunmuwa da ƙoƙari da duk abin da ake mata. Wannan shi ne tambaya.
Dangane da maganar da Duna ya yi, shi harkar shugabancin nan, kamar yadda kowa ya sani, shugabanci ne na mutane 32, shi ma expanding ɗinsa ɗan ƙara ƙarawa aka shi ma. Tun da Allah ya kamu wannan gaba, za mu bi bayan mun zuwa da harkar shugabanci da iyayen ƙungiya, za mu fito da tsari na kirki yadda watakila za a raba tsarin shugabancin masarautu-masarautu maimakon zone-zone da.
Allah saka alheri.
Amma sai abin da aka zauna aka yi, sannan aka yi haka a fidda a gyaro na ƙananan hukumomi na me na me da abin nan dai in service na humanity, hidimtawa mutane ne, hidimtawa mutane ne. Wannan shine wanda za a fidda tsare-tsaren shugabancin nan kan mutum ya ce ban ga kaza, ban ga kaza, ban ga kaza ba. Ko kai yanzu Duna ai wakilin shugabanci ne. Wannan makauraci ka je kai shugaba kawai ke ci ƙungiya fa kai da na Barau misali ko kowa is part of this leadership. Kun gane ko? Kowa yana cikin wanda zai wakilci wannan abu in dai abu ne na gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma za a yi gyare-gyare, taimakon Allah, taimakon kowa da kowa a nan. Mu dai muna gaya mutane kowa riƙe gaskiya, a riƙe amana, a zauna da kowa lafiya. Wannan shine magana. Anduwa.
Assalamu alaikum.
Ya sunan mai magana?
Mai magana Sale Dubu Jihar Gabasa lokacin da gaya mani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala da ya haɗa mu a wannan rana mai matuƙar albarka da kuma jin daɗi. Wato ni na kwana biyu ko in ce na jima raba da in ga taro irin wannan.
Ka juya su ƙare ma mun gane ka.
Wato wanda rai na yi min daɗi.
Ka juya su ƙare ma.
Kuma wanda yake dukkan ɗan adam ɗin da ya zo taron nan ya san cewar taron nan wallahi azim, wallahi azim ya manta raba da ga taro irin wannan. Taro a nitse da muhimman mutane masu daraja da mutunci da kima sun gama hallara an haɗu. Kuma alhamdulillah har kullum damun Allah subhanahu wata'ala madaukakin sarki da ya haɗa mu Ya tattara mu. To an ce ku malamai kuna cewa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra.
Gaskiya bayan tsanani sauƙi yana tafi.
Bayan duhu, bayan sai sauƙi ya zuwa. To fa sauƙi ya zo mana mafarauta.
Gaskiya alhamdulillah.
Allah ya tabbatar da mu. Allah ya isa da ake yi, wannan bai ga wannan ba, wannan ya kula da wannan, wannan bai kula da wannan ba. To yau ga wata rana da Allah ya sake daga darajar mafarauta, ga iyayen gidanmu, ga yayyinmu, ga kannanmu a ciki. An zo an haɗu jam gaba ki ɗaya kuma da manufa guda ɗaya. To da Allah ni godiya zan yi da kuma jan hankali.
Assalamu alaikum.
Don Allah, don annabi, ku da kuma iyayen gidanmu masu ba da shawarwari yadda aka ɗauko tafiyar nan, don Allah, don annabi, a tabbatar an tafikar da ita a haka.
Ana bayani ku tashi. To ban zo ba, ina karkashe an jima, ina gurin meeting. Ko kuma yana in kun zo, kuma yana in kun zo, ina gurin meeting.
Wallahi azim za mu ƙara jin daɗi da annashuwa a cikin wannan jiha tamu, kuma za mu taimaki 'yan uwanmu da al'umma gabaki da Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan manufa ta alkhairi Allah ya tabbatar mana da ita. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
To za mu ba wa Alai Balarabe za ka
A saurara fa.
A da ka zauna Alai Bala gama za a yi mai addu'a.
Babban hadimin marigayi Alhaji Umar ‘Yar Gusau, Allah ya ji kansa.
Ar-Rahman Rahim Maliki yawmiddin. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Amin.
Allah da ka haɗa kan mafarautan nan.
Amin.
Saboda an yi ƙatilan makatulan na fitar hankali. An yi ya fice hankali. Wannan ya ce ni ina ɓangaren Lifidi, wannan ya ce ina ɓangaren wane. To yau Ubangiji ya haɗa mu. Dan Allah, dan ma'aiki, shugabanni, ku riƙe amana bisa tsakaninku da Allah. Ku riƙe amana tsakaninku da Allah. Wallahi sai Ubangiji ya tara mu a gabansa. Ubangiji sai ya haɗa mu a gabansa mun yi faɗi abin da muka aikata na alheri. Allah ka ji kan Sulfidi su Umar ya Gusau.
Amin.
Allah ka gafarta wa wa'annan mutane.
Amin.
Mu ake cewa za mu tafi, za a je a kulle mu. Dudari ya kiran mu, aka ce za a kulle. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai da aka cika mota uku muka tafi. Aka ce ga mu mun zo mafarauta ne na jihar Kano. Ya ce ina jin daɗi, ya kuma jin daɗi mun haɗu ga mu gaba ɗaya mafarautan nan. Ƙatilan makatulan da ake yi yau gashi an daina. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara ba mu jurewa, ka ƙara haɗa kawunanmu don matsayin manzan Allah. Allah ka ƙara haɗa kawunanmu don matsayin manzan Allah. Shugabanni ku riƙe amana, ku riƙe amana. Da can an yi kuskure amma yanzu a dawo a gyara. Don Allah, don ma'aiki. Amin.
Allah ya sa.
Alkamar Libnin Kano.
Ba abin da za a ce sai alhamdulillah.
Ba da
Da abin da za a faɗa, masu magana da suka yi sun faɗa abin da ya kamata. Kafin mu rufe wannan haɗuwa, an daɗe ba a yi ta ba. To da Allah ya kawo ta kuma, sai Allah ya kawo ta lokacin da ake da buƙatar ta. Domin ta zo akan gaba. Gaban nan, with due respect, secretariat chairman,
Yaji bai ishe ka ba uban baba.
zan ɗan fita daga cikin ajandar, inda ba kuma dawowa zan yi ne magana ba a yau. Abin da ya kamata ni personally na ba da shawara shine ba haɗin kan iya gurin taro ne haɗin kai ba. Akwai abu mai yawa a gabanmu wanda yake fuskanto mu duk kuma muna ciki. Kuma muna da mabambantan tunani da ra'ayi, shine siyasa. Idan muka yarda wannan ɓangare ya ɓara mu, to wannan haɗuwa ba ta yi amfani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Wannan ni a gurina shine ƙalubale. Ba ƙalubalen ba ka son Alaska ko ba ka son Sani ba, wannan an wuce wannan gurin. Kamar yadda aka binne kura aka binne ya da fari babu.
Babu wannan wannan a ɗaki babu. Gaskiya ya wuce wuri. Gaskiya ne.
To yanzu ƙalubalen shine kana yin a ina yin ba. Amma duk 'yan Kano ne mu.
Gaskiya ne.
Duka 'yan Kano ne. Kuma duk muna kiran kanmu da abu ɗaya. Kuma mun yarda muna son juna. To mu so junan dan Allah. Idan muka riƙe amanar da muka ɗauka a nan ta ƙungiya, ba amanar Sani bace, ba ta kowa bace, ta Allah ce. Idan mai A ya tafi garin mai ba, idan ba za ka yi komai ba, in an auri uwarka a wani gari an sake ta, ai garin ku ne. Tunda babarka ta yi aure a garin.
Gaskiya ne, gaskiya ne, inda halacci haka ne.
Can ma haka ne ai ko? To ni ina ba da shawara, harkar nan da take bujurowa duk muna ciki wallahi. Kowa yana ciki, kowa yana da ra'ayinsa kuma. To mu bar junanmu kowa i ra'ayinsa. A daina yadda ana amfani da mu A ci gari da yaƙi, kuma mu ake biri da kuturun bawa. In mun halkanta mun yarda, duk nan mun taɓa cicciɓa wani ya zama wani abu. Amma kana zuwa ofis ɗin sai ya ce a gaya maka ba zai ga kowa ba. Kana cikin ba kowa ba.
Gaskiya ne.
Kuma da kai aka zama kowan, kai ka taimaka aka zama kowan. To ya ce ba zai ga kowa ba har kai.
Dole. Gaskiya ne.
Saboda Allah, shi ya fi komai sauƙi. Idan babba ne kamar gwamna ko wani wanda akwai kyamara a ofishinsa, kana yin fakin ɗin babu ɗin ka zai ce kakku bashi shigo, damuna zai yi.
Ya ganka tun kafin Tun kafin ka shigo, gaskiya ne.
Ya ganka kafin ka shigo. To ina hankalin mu yake? Hankalin mu ya kamata ya dawo jikinmu. Abin da muka haifa za mu kalla, ba mu ba. Abin da muka haifa shi za mu kalla, ba mu ba. Sani digirinsa biyu ko uku, ni ƙwallo ɗaya ne da ni, bana buƙatar ƙarin karatun boko. Sani baya buƙatar karatun boko. Amma za mu ƙi ƴaƴanmu su yi ne? Idan muna son ƴaƴanmu su yi, sai mu ce ƴaƴanku ba za su yi ba?
Gaskiya ne.
So kake kawai ka mutu ka bawa ɗan kare da kokara? To dan Allah ina kiran mu gaba ɗaya mu yadda ƴan uwan juna ne mu. Kamar abin da sakatare ya faɗa, duk abin da za mu yi in babu amana, wallahi karewa zai. Amanan nan kuma dan Allah za mu ɗauka. A cire kowa, kawai ka kalli Allah. Masu maganganu a harkoki irin wanda ake faɗowa a halin yanzu, a manta da wannan. Ka kalli wanda zai zo garinku kamfen, mu fito da abin a fili, kai shiru ya gama abinsa ya tafi. Kai ma za ka je garin wayansu.
Gaskiya ne ba.
Kuma ka san wani an san ka a gurin. To ina jan hankalin mu gabaki ɗaya. Wannan lamari Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya.
Amin sarki.
Kuma wannan haɗin kai namu Allah ya ɗorar da shi. Ya kuma tabbatar da shi. Ya kuma sa gaskiya da amana. Shugabanni kuma ku sani cewar maganar ku ita ce za ta kwance ku da alhakin waɗannan mutanen.
Gaskiya ne.
In kun yi daidai kun sani, in ma ba ku yi daidai ba kun sani. Wassalamu alaikum.
Na zan kuma faɗi. Harkar farauta da wanda ta haifa da wanda ya shiga, duk mafarauci ne, duk ɗan farauta ne. Da ake faɗan dai harkar siyasa neman kuɗi ne, na a je a ci abinci ne, domin yadda kowa je ya ci abincinsa. Amma ka laƙance da harkokinka na siyasa ba ta farauta ba ce. Duk abin da zai tashi na harkar farauta, na farauta ne. Muna son kowa ya natsu a harkar farauta. Haya-haya ta cikin gari ta cikin gari ce, ta jeji ta jeji ce. Yawwa. Ga mutum ya ɗau hayahayar gari ya kai mana ita jeji. Yau mu 'yan farauta ne, ba shakka. Mu 'yan farauta ne. A gari hayaniya tana tashi. Wani lungu ya karɓe shi, wani gida ya karɓe shi. Yawwa. A jeji farauta kuwa sai dai za ka zaga bayan bishiya. Yawwa, to faɗan gari kada mutum ya kai mana shi jeji. Yawwa, faɗan gari kada mutum ya kai mana shi jeji. Yawwa, ɗan farauta ne. Da mai yi da mara yi, dan Allah a yi mana addu'a. Yawwa, a yi addu'a. Kuma in ka zo gun taro, haka ne, sai ka dinga kwaɓar, muka ji yaranka za su faɗi wata magana mata manufa, sai ka ce ba haka ake ba.
Faɗe shi ba daidai ne.
Kowa da kowa Ana taro na siyasa, kowa ina zuwa ina ji.
Daidai ne.
In ka ga naka, ka wasa shi. Kada a wani ina wasa wani naka, ka faɗi aibi. Yawwa, kada kowa ya faɗi na wani aibin wani. Yau shi ne siyasa. Yawwa, dan Allah, dan Annabi, a kula.
Wannan sarki, Allah saka da
Kowa ya kula dan Allah, kowa ya
Muna da wani babban
Kano ne, haifaffen Maidile. In wasu ku sun san Maidile. To kaka da kakanni ni dan Maidile ne. Na yi soja, na dawo gida, ina zaune da jama'a lafiya. Ni yau na yi farin ciki. Na yi farin ciki matuƙa ganin yadda yau aka haɗu. Kuma Ni ma yanzu ɗan farauta ne. Kuma duk ɗan farauta soja ne. Ko ba haka ba ne? Saboda za ku shiga daji, ku kwana da namun daji. Ko ba haka ba ne? To saboda haka Ubangiji Allah ya wannan tafiya albarka. Ubangiji Allah ya mana albarka. Allah ya wa 'ya'yanmu albarka. Allah ya wa jikokinmu albarka. Allah ya wa jiharmu Kano albarka. Allah ya wa Najeriya albarka. Na gode, na gode, na gode. Kuma zan ci gaba da ba da gudunmawa iyakacin ƙarfi na. Zan ba wannan. Ubangiji Allah ya taimaka.
Wannan haɗuwa da ta yi, an daɗe ba da haka ba. Gaskiya na zo da farin ciki da kuma da farin ciki. Sai dai roƙo da zan yi, in an tashi wa wa'ancan marasa lafiya da mamata addu'a, to a cikinmu munafukan cikinmu da masu gulma cikinmu a haɗa da su a cikin addu'a, domin gulma da munafunci gudiji ita ta haifar da wannan. Saboda haka mu addu'a Allah ya hirye su. Idan ba masu yiwuwa ba da shi sai inda zai
Ya wuce wannan shine magana. Allah kare mu da su ba.
Domin idan ba haka ba, wallahi sai sun kuma. Ba Alhaji Sani da Alaska ne a matsala ba, wallahi mu ne yan baya, mu ne yan baya, a gindinmu take.
Wannan magana
A gindinmu take. Saboda neman fadanci, idan mutum ya kuskure ba za ka gaya mai ba, kada ya daina baka wani abu, sai ya gaya mai abin da zai ma daɗi don ka zama samu gurin zama a gurinsa. Ita kenan, ita kenan. Ku kuma yiwa gabanni dama ai mun daɗe muna ba da amana, yanzu ma ga ta nan. Don ko kiran ka aka yi, kaga mutum ya kira ka ya waiwaya ya waiwaya, zai gaya maka amana ya baka.
Gaskiya ne.
In ka faɗa kai da Allah, in dai kaga mutum ya waiwaya, amana ya baka. Saboda haka amana da mun ga ta nan a hannun Allah, a hannu ku kuma magulmatan cikinmu da munafukan cikinmu, Ubangiji Allah ya hire mu.
Kenan.
In koma masu yiwuwa ba ne, kai ka sai da za ka yi da su.
Allah kare mu da Allah kare mu da su kenan. Sallallahu alaihi wasallam, amin. Sallallahu alaihi wasallam, amin. Amin. Allah sa sallallahu alaihi wasallam, amin ya Allah.
Wannan abu da nake magana a kai, ni a wannan tafiya kamar ni ake wannan taron wannan, saboda ni na fice uban ƙungiya, ni kakan ƙungiya ne.
A saurara, a saurara.
Na ƙara yin farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana wacce duka mafarautin jihar Kano, inda ya san ciwon farauta, ya san ciwon haɗin kai, ya san kuma daɗin haɗin kai, ba zai manta da wannan. Abin da muka zo da jama'a, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, Dan Allah dan Annabi, a riƙe amana
Saurara. A saurara. Abinda baba ke magana, don Allah don Annabi.
A riƙe amana
A riƙe amanar juna.
A kula da mutunta juna.
A kula da mutunta juna.
A kaucewa dukkan abin da ya kawo
A kaucewa dukkan abin da zai kawo tashin hankali a ɓangaren mafarauta.
Ba don komai ba.
Ba don komai ba.
Waɗanda suka kafa tsarin,
Waɗanda suka kafa wannan tsari,
aka yi duk abin da za a yi, na haƙurƙurtar da jama'a, domin Kano ta zauna kuma ta zauna lafiya.
aka yi duk abin da za a yi a baya, na haƙurƙurtar da jama'a, domin Kano ta zauna lafiya, Kuma ta zauna lafiya.
Babu abin takaici da
Babu abin takaici da bakin ciki a ce an koma baya.
a ce an koma Ba ma fata.
Ba a fata.
In Allah ya yarda, wannan haɗin kan, alfarman manzon iyayenmu da na bayan har jikoki, in Allah ya yarda, wannan Garko ba za ta
In Allah ya yarda, wannan haɗin kai, alfarman manzon Allah, iyayenmu da na bayanmu, har jikoki, in Allah ya yarda, wannan Garko ba za ta karye ba.
Mai neman ya karya ta, Allah ka shirye shi.
Mai neman ya karya ta, Allah ka hirye ko kuma Allah ya karya shi ma, dan matsayin Annabi da Alqur'ani. Salati 10 da Annabi.
Allahumma harisini.
Allahumma amin. Allah ya yarda, Allah ya amsa. A barka sama a hige he addu'a, a yaga kasa a hige sai baba. Amin baba. Amin. Amin. Allah ya amsa. Allah ya yarda. Allah ya amsa.
Bismillah Fatiha.
Sai fatiha ga baki da.